Haba abokina, ba faɗa me ya kawo gaba? Ko yau ɗin ma ni ma fushi kake da ni ne, baka son gani na?
Wallahi. Biki bani labarin sabon kamun da kika yi ba.
Wallahi har kin bani dariya. Ai na zaci wani abu gagarumi ne yasa kika jawo ni lungun nan.
Kai! Kin hau benci ki tsege tsege da ke kamar tattabara ko kurciya ce. So me kin biya kuɗin school fees?
Na biya.
To duk da haka in na ƙara ganin kin zauna mun akan tebur sai na kore ki gida, na gaya miki.
Na fa biya kuɗin school fees.
Ko kin biya kuɗin school fees ɗin? In an biya kuɗin school fees ba zan kori mutum ba.
Kai dai ka roƙi Allah kar ya jarabce ka da soyayyar da kai kake so ba kai ake so ba.
Kaga hakan ma ba zai
Domin ta fi ciwo.
Ai hakan ma ba zai taɓa faruwa da ni ba. Assalamu alaikum. Kawai na kwana.
Na kwana. Ka tashi lafiya?
Kawai na kwana.
An tashi lafiya ɗana. Har an gama shiryawa saura tafiya kenan?
Eh mama, na shirya.
Mamanka ya gaya min kuɗin makarantanka. Yaushe za a fara biya?
Baba, dama tun last week aka ce za mu fara.
Me yasa? Okay, you didn't tell me on time, see it.
Mantawa na yi sai jiya da principal ya zo yake mana barazanar cewa duk wanda bai biya ba nan da sati 2 ba zai samu damar shigowa aji ba. Shi yasa da na zo sai na gaya wa mama ta faɗa ma.
What?
Ai dama wata ɗaya suka bayar domin a biya kuɗin makarantarsu. Ka san cewa an yi dogon hutu, an san cewa iyaye za su yi ƙoƙari su ga sun biya kuɗin makarantar 'ya'yansu.
Amma this decision is too harsh.
To ai mai gida, ai ba matsala. Idan ba ka da shi, ni ina da shi, zan ba shi ya je ya biya, ba matsala.
Idan ina da shi, akwai parent ba su da shi, suna da some of them, they take care of their kids, health and other things. So it's not going to be easy for them. To, Ahmad, tashi ka je makaranta. Zan zo makarantar ku biya.
To baba, na gode. Sai na dawo.
Ahmad, dawo mana don Allah. To ka ga dai abin da ya sa na kirawo ka ba komai ba ne don ne maka gargaɗi. Ka san yadda babanka yake ƙoƙari ya ga cewa ya baka ilimi mai inganci, muna ƙoƙari mu ga ka zama ɗa na gari kuma ka samu abin da kake buƙata a rayuwa. Ka san fa rayuwar nan idan babu ilimi to mutum fa akwai wahala a nan gaba. Don Allah fatan da nake da roƙon da nake a gurinka, ka zama yaro mai nutsuwa idan ka je makaranta, kuma ka tsaya ka nutsu ka gane abin da malaman suke koya maka, ka sami karatu mai inganci. Kar ka tsaya ka biye wa abokanai da kuma waɗansu soyayyen makaranta da ba shi zai amfanar da kai a rayuwa nan gaba ba. Ka samu abin da ake buƙata ka zama. Allah i ba da sa'a kuma Allah ya kare kai tsare ka.
Insha Allah zan kiyaye.
Ka dawo lafiya.
Ai da ma na gaya ma ba zan biya maka kuɗi ba, kuɗin makaranta ba, in har ka faɗi wannan jarrabawa.
Ai ba faɗuwa ne ba, ba a gama makin ba ne. Kuma ko makarantar ma ka je ka tambaya babu wanda aka ba wa sakamakon jarabawa.
Wannan matsalar ka ce. Ni ina da abin yi, zan fita. In ka ga dama ka je makaranta, in ba ka je ba ni ka ga tafiya.
A'a Bala. Gaskiya an kai wa yaron nan haka baka kyauta masa ba.
Ita ka ce wani kyauta masa.
Yaron nan ya ce maka ba a ba da sakamakon jarabawan nan ba. Shi yasa bai ga sakamakonsa ba. Ka je makarantar nasu ka tabbatar kafin ka yanke wannan hukunci.
Wai ƙaryar yaron nan ce baki sani ba ko me? Ƙaryar banza kawai da shirmansa da shirye ta zo shirya ne. Tun kafin a tafi hutu ake ba da ainihin sakamakon jarabawa. Ko ke kin taɓa ganin inda aka yi haka?
A ka je makarantar nasu ka tabbatar kafin nan. Ka bi shi ka je ka ba shi haƙuri sha sha sha.
Good morning, students. How are you students doing?
Fine.
That's good.
Good morning, sir.
Mubarak, how are you? You were not in school yesterday.
Okay. Shi yasa geography ke da daɗi. Don za ka san abubuwa da yawa a ciki. Musamman idan ka ɗauki map na duniya ka karanta geography. Ji kake tamkar kana wani gari. Akwai mai tambaya a cikin abin da muka yi yau? Ok, Ahmed, menene tambayanka?
Ma, wai da gaske ne recyclation of water? Idan aka yi ruwan sama, wasu suna cewa wai tururin da ƙasa yake yi bayan an ɗauke ruwan sama, idan rana ta fito, cewa ake wai ruwan saman ne ke komawa sama, duk sanda kuma za a yi ruwa sannan sai ya sake saukowa. To malama, da gaske ne hakan a geography?
Eh to, haka iya geographers, amma ai ka san mu musulmai ne, muna da imani kuma mun yi imani ga Allah. So Allah da yake saukar da ruwan sama a lokacin da yake so, yana yin da ya ga dama. Ke, amma ke ba ƙwace ko kina ɗaya daga cikin wayanda ba sa son zuwa aji?
Eh malama, ba uwa ce.
Kina makarantar ne ko transfer ka miki?
Yes ma, transfer aka yi mini.
Sai ki karɓi note ki kwafa, banda abota da ƙawance da dakikai, dan na ga alama kamar zaki abin ki. Okay, sai ku mai da hankali sosai ku yi karatu. Da masu soyayya a makaranta da waye-waye ba shi da amfani. Iyayen ku sun kawo ku don ku yi karatu, so ku mai da hankali.
Okay, ma. Thank you, ma.
Me yasa ba za ka je ka buga ba? Saboda na kamar yana burge ka.
Ai, a mafiya yawan lokuta ba mu fiye samun abin da yake burge mu ba.
Kar ka manta, amma fa kai namiji ne. Wannan ba zai zamo mai wahala a gurinka ba. Lafiya kuwa irin wannan firgita haka?
Me ya kawo ki wajena? Kuma ya aka yi kika san sunana?
Ga razana? Ga jerin tambayoyi haka? Babu niyyar cutarwa a tattare da ni. Hasali ma zuwa ne ka taimaka min.
Baki bani amsan tabbayar da na yi miki ba. Kuma gashi kina ƙoƙarin turo min ƙoƙon baranki a wajena.
Sunana Farida Abdullahi. Ni ce sabuwar ɗaliban da aka kawo ajin ku jiya. Na zo wajenka ne domin ka taimaka min. Domin na san ba za ka ƙi taimakona ba.
Shikenan. Zan yi miki duk abin da kike so. Amma dan Allah kar ki sake zuwa wajena, musamman idan ni kaɗai ne. Domin ba na son takura gaskiya.
Ta yaya za ka taimaka min ba tare da mun haɗu ba?
Wani irin taimako kike buƙata?
Note ɗinka na zo ka ara mini. Sai kuma bayanin ka ji dai abin da malama ta faɗa.
Kuma sai ta ce ki zo wajena? Ba komai. Zan sa a kawo miki. Dare me kake tun ɗazu? Kana tafiya kana shan ruwa. Kawai sanan ka je ka ƙware?
Ai dole na yi dariya. Wani comedy na gani ɗazu lokacin da muna ball, shi yasa har yanzu nake dariya.
Kaga malam, ni fa ban san munafunci. Na fa san dama ka ganni tun ɗazu da muka zauna da ita. Kada sai ka zo ka sa man ka tambayan me ya kawo ta wajena, ba wai ka tsaya dariya ba.
To ai sai a gaya mun tun da yanzu an matsi na ji.
A'a, ba dan na matsi ka ji zan gaya maka ba. Kawai dai zan faɗa ma ne saboda in wanke kaina. Saboda na san kai ɗin ya asulu. Not ta zo in ba ta aro. Ta ce sabuwar ɗaliba aji.
Tabbas ka fara taka matakin farko na soyayya.
Wannan ai labarin littafi kake, ni kuma zahiri ne. Kaga, idan baka da abin yi, ya kamata mu koma aji.
Mai zai hana tun da hankalinka yana can?
Ai kai matsalar ka dama, ai kai matsala ce da kai wallahi.
Bash, wai dama ba tafiya kai ba, duk inda za mu duba a makarantar nan mun duba ba mu ganka ba.
Ni tun da safe na lura cewa ba a daidai kake ba.
Haba abokina, ba za ka gane ba ne, ba za ka san irin cakwakiyar da nake ciki ba ne.
Kamar yaya?
Guys, ku bari, wallahi ina cikin cakwakiya.
Cakwakiya kuma?
Na san kun san abin da mara mutuncin principal ɗin nan ya faɗa game da wanda bai biya kuɗin makaranta ba a aji.
Come on guys, you still have time. Kana da lokaci kafin week ɗin na yanzu da za ka samu ka biya.
Haba, me yasa ba za ku gane ba ne? Kun san yayana ne fa yake biya min kuɗin makarantar nan. Kuma ya yi alkawari zai biya min, in dai na faɗi ba zai ƙara biya min kuɗin makarantar nan ba. Kuma kun san abin da ya faru a makarantar nan.
To ai sai ka ce masa ba a baka naka sakamakon ba.
Ni ma haka na faɗa a gida, aka bani wasu 'yan canji, to ina da ɗan wasu a gurina sai na cika na biya.
Wai kana nufin ka biya kuɗin makaranta ka?
Bash. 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 Bash.
A gaskiya malamin nan dan comedy. Wallahi in ya shigo burinsa kawai isa mutum dariya.
Sama cike take da taurari masu haskaka duhu cikin dare. Amma ni a gurina ke ce haske mafi haskaka zuciya. Ba na iya misalta daɗin da nake ji a lokacin da nake gani kina tahowa gurina.
I said get out from my class! Na kuskura da ganka aji na kana mun bacci. Sai na haramtar da kai shiga aji na. Get out.